Warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa masu albarka, barkanku da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Sunana Musa Hassan Yakubu, wanda aka fi sani da Musa Wali. Ɗaya daga cikin ƙananu ko a ce yara masu harkar abin da ya shafi cryptocurrency da kuma bincike a kansa. So mun yi bayani cewar insha Allahu za mu ci gaba da ba mutane updates da kuma yin bayani akan abin da ya shafi harkar BTC Satoshi da kuma sauran wasu mining waɗanda da yawa mutane sukan yi su amma kuma ba su da wayewa ko gogewa ta sanin cewar wannan mining ɗin ya ake amfanuwa da shi, wanne hanyoyi ake bi ake cin moriyarsa. Wasu da yawa suna yin su amma kuma ba sa morarsu sosai yadda ya kamata. So saboda haka, bidiyo na farko da ya gabata mun yi bayani akan yadda ake misalin duba su kuma yadda ake cin moriyar abubuwa a ƙarƙashinsa. So mun yi na biyu, muka zo abin da ya shafi hashcard. To bayan mun zo hashcard, bismillah. Bayan mun zo abin da ya shafi hashcard, bayan mun zo abin da ya shafi hashcard, muka zo kan abin da ya shafi gift card ɗin, za mu yi bayani a kansa. So saboda haka yanzu za mu ɗan nuna wata alama wanda za ku ga cewar gashi block ɗina shi ma ya ɗan lokaci ban yi receiving ɗinsa ba kuma yana sane. To yanzu nan an saka muku kibiya a daidai inda kowa in ya taɓa zai ga nan gurin an sa contribute, amma kuma misali ga kibiya nan gurin ta nuna maka rule ko. To wannan ta nuna rule ɗin, sannan kuma bari in saka kibiya ta biyu kusa da ita nan gurin. A daidai nan gurin za ga adadin contribute ɗin rate ɗin da aka baka. So me yasa? Bari na shiga gurin tukuna, in na shiga za mu ɗan karanta abun. Za ga me yasa nawa bai fito ba. Zan yi bayani akan cewar me yasa nawa bai fito ba a gurin. So yau kun ga na taɓa shi ya buɗe, kuma za ga ma kusan waɗanda suke cikin sabon group ɗinmu na BTC hash and gift card exchange, za mu ga wannan ita alamar yi nasa. A rubuta cewar miners contribute hash calculation rules. Ma'ana ana bayani akan cewar waɗanda suke mining, a irin yadda suke za su ba wa junansu contribution na wannan hash ɗin da za a ba su. Ko ka ce hash card ko kuma gift card, ta kowanne akan yi amfani da shi. Kuma sannan sun ba da damar cewar ba iya sai wanda ya maka rijista ba ko wanda ka yi wa rijista, kowa inda yana ƙarƙashin mai Satoshi BTC mining za ka iya yin amfani da hash card ɗinsa ka yi joining ko kuma ka tura masa ya joining, za ka ƙara samun wannan hash card ɗin ko a ce rate card ɗin, hash rate. Wannan kuma shine zai baka damar shi BTC ɗinka ya ci gaba da gudu sosai, wannan block ɗin da yake tara maka. So gaba ta biyu suka ce miners only contribute hash when mining. Su masu mining kaɗai za su iya yin ba da gudunmuwa ne ta yin exchanging ɗin hash card ɗinsu ko gift card ɗinsu yayin da wanda ya tura masu join yake kan mining, ko kuma su da za shi ɗin suke kan mining. So ya ce and do not contribute hash when mining is suspending. Sannan shi wannan hash card ɗin da za ka tura ko kuma gift card ba zai yi amfani ba matuƙar ma'ana account ɗinka na mining ɗin yana suspending. Za ku ga nawa cewar yana kan suspending kuma yana son na bar shi haka. Amma zan sake shi yanzu insha Allahu in na kammala. So idan ya wannan suspending, shi misali suspending ɗin kamar misali kace sun dakatar maka da shi ne, sun tsai da shi zuwa wani ɗan lokaci. Sai suka ce mining will automatically suspend. Shi mining kai tsaye ko saki ba ƙaidi za a iya yin suspending ɗinsa ne if miners have not received. Idan har ya zamto cewar wanda ke mining ɗin bai karɓi 150 block rewards, bai karɓi lada ta shi misali block ɗin da shi ya tara masa, wannan mining ɗin ya tara masa, ka zamto an tara maka har block 150 ba ka karɓa ba, ba ka yi receiving ɗinsa ba, to za su yi maka suspending ɗinsa, za su dakatar da shi. Zai ce and it will automatically resume again after the miner receive the next block. Sannan kuma kai tsaye zai ci gaba da tara maka shi, zai ci gaba da tarawa bayan Shi mai mining ɗin ya zo ya yi receiving ɗinsa. So wannan shine misali za ga cewar ga nawa, ina ga ba sai na ƙarasa ba, iya dai abin da muka buƙata ya zo kuma sai mu ci gaba insha Allah. So bari in ɗan saka alama ta kan shi block ɗin, za ga gashi yana tara amma kuma baya ajiye mun. To zan saka alama ta biyu. Misali in na sa kibiya yanzu za mu ga cewar ga block ɗin gashi nan yana tarawa. To amma za ga cewar baya ajiyewa, baya ajiyewa. To me yasa ba zai ajiye ba? Saboda gashi misali wannan kibiyar da zan ƙara saka ta yanzu. A misali idan ka duba kibiya, gashi nan abin da ya nuna maka cewar ya ce maka me, gashi nan 150 block. Na tara 150 block. So saboda haka tunda ban karɓe shi ba. So a ƙasa kuma misali bari in saki wata kibiyar, wannan kibiyar, so yadda za ta zo ta karanta mana wannan abin da zan karanta. Gashi nan zan karanta shi yanzu. Ya ce "You have 150 block rewards to receive, mining has been suspended." Saboda haka ka samu block guda 150 wanda ya kamata ka karɓe su kuma ba ka karɓe su ba. Saboda haka mun yi suspended ɗin account ɗin. Mining will automatically resume again after you receive the next block. Wannan dama na kai bayanin sa a ƙarshen wancan rule ɗin da suka bayar. To yanzu misali bara na taɓa inda ya kamata na fita, ko in ce fitar da kaina daga cikin wannan suspending ɗin. So gashi nan inda kowa zai karɓi nashi, ba na alama zan sa ba. Gashi nan inda zan sa kowanne zai karɓi nashi. Misali idan ka tashi, gashi ga inda ake receiving ɗin, ga ina sa receive BTC. To bara in ɗan taɓa sa haka. To za ku ga na taɓa shi, gashi nan yanzu. Tunda na taɓa nawa, gashi nan za ku ga yana ƙidanyuwa, yana lissafuwa. To yayin da yake taɓa shi ko taɓa shi kuma shine za ku ga kuma yana tara maka shi a nan. Shine za ka ga yana taruwa a nan gurin, za ku ga gashi nan gurin yana motsawa. Gashi nan ya kammala, na gama receiving ɗinsa yanzu. To tunda na gama receiving ɗinsa yanzu, za ku ga gashi ya zama nan gurin. Nan gurin misali inda gashi ya baka me "Participant in zero block". To yanzu kawai kai tsaye sun saka mun shi ya ci gaba. Yanzu da zarar ya kammala, da zarar nan gurin wajen wannan block ɗin ya gama ya tara, zai ajiye mun shi a ƙasa. Zai ajiye mun shi a nan ƙasa. Eh, zai ajiye mun shi a ƙasan nan. Ya ajiye mun shi a ƙasa, za ga ya zan ci gaba da tanu, zan ci gaba da karɓa insha Allah. So bugu da ƙari. So yanzu wannan kenan a taƙaice, kuma wannan kowa da kowa zai iya karɓa wannan. Sai gaba ta gaba wadda za mu yi bayani akan ta shine give away ɗin nan. So zan yi magana akan give away, sannan kuma je kan hash card da kuma gift card. Na fi so in yi su gaba ɗaya, akwai abubuwa da yawa, amma dai mu taƙaita su sai mu yi su a taƙaice insha Allah. So za mu ga na wane ne ake cewa gift card ɗin. So gift card gashi nan, misali ko zagaye shi zan yi ko bara dai to na zagaye muku shi misali. Yauwa, gashi nan na zagaye shi, BTC give away. To wannan BTC give away ɗin shi idan ya ake amfani da shi. Yadda ake amfani da shi shine ya danganta idan kana da referrals da yawa a ƙarƙashin ka waɗanda suke mining, to duk kullum za su riƙa baka wasu lambobi wanda za ka riƙa shiga, kana shiga kana yin, kana misali zan shiga, misali in ka shiga abin da suke nufi shine akwai duk kullum suna ɗaukar mutum 100. Aƙalla mutum 100 suke ɗauka. In suka ɗauki mutum 100 za su ba su kyautuka. To in sun ba su wannan kyautukan, sai ka zo za ka lambobin da suka baka za ka raba su. Kaga misali yanzu nan a daidai gurin nan bara na sa muku kibiya shi ma a gurin nan ku gani. To nan gurin za ga zero available voters, haka yasa zero available voters, babu wata, baka da wani lamba da za ka yi voting a gurin. So tunda babu lambar, na riga na yi voting ɗin nawa, sun sa mun na yi gama. So misali wanda suka samu, duk da ban ma yi voting ɗin da wuri ba sai ɗazu na so na yi a gaban kowa ya gani. So zan sa wannan alama ta farko, idan ka taɓa B ɗin nan, ka ga nan gurin gashi my voting zai baka 32, 34, nan kuma T ɗin ya baka 33, nan kuma shi ma 33 na sa. So guda 100 ne yanzu nake da shi a yanzu a lambar. Sai to za ka kasa ta uku ne, ko ka saka 34 nan, nan 33, nan 33, ko kuma ka sa 33 a tsakiya, ko ka sa a ƙarshe, ko kuma ka sa ma nan 40, nan 20, nan 40. Za ka iya yin wannan.
To idan kai wannan, shi a kullum suna ɗaukar mutum 100 ne, kuma abin yana farawa ne da ƙarfe 1 da kwata ko da ƙarfe 1 da kwata na dare ko ƙarfe 1. To daga wani lokacin za ka iya yin voting, in ba ka samu damar yi ba da sassafe sai ka yi. So bugu da ƙari, wannan shine a taƙaice. To idan ka duba nan kuma ga wata alama nan gurin, wani nan gurin da na jawo muku alama, sai aka sa lucky listing ko, ma'ana waɗanda suka yi nasara a yau shine za ga an zubo muku sunayensu, an zubo muku sunayensu, ga su nan za ka gan su, wane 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 ya yi nasara ya samu kaza, wane ya samu kaza. So idan kuma kai kana yi, kana buƙatar ka ga cewar kana yi ɗin kuma kana samu ko ba ka samu, ga guri zan zagaye shi yanzu nan gurin, nan gurin gashi na sa my ko. To wannan my ɗin shi za ka taɓa shi, kana taɓa shi zai dawo kan naka, ka gani cewar a kullum idan kana yi ɗin kana samun nasara ko ba ka samu. To yauwa yauwa, gashi nan ya dawo akan nawa, nan kan nawa ne waɗanda nake yin voting ɗin zaga. Kuma nan ga dates, ga dates da lokacin da ka yi rana kaza ka yi voting, rana kaza ka yi voting, in ka samu za ka samu. So a taƙaice kenan wannan. Ok, to yauwa, wannan kenan. Sai kuma mu koma baya kaɗan, sai mu ɗan koma baya kaɗan, sai mu ga, sai mu shiga ɓangaren abin da ya shafi hashcat. So shi ɓangaren hashcat, kamar yadda kuka yi magana, gashi nan shi ma zan zagaye muku shi ku gani. Eh, ya ok, to bara wannan alamar zagayar bata ɗauka ba sosai, bari na sa kibiya kawai a gurin. To ga hashcat. To shi hashcat dama kusan mutane da yawa ba su da matsala da shi. To amma da haka akwai abubuwa guda biyu da ya kamata na ƙara nunawa saboda mutane su fahimce shi, su fahimci inda aka dosa. So misali idan ka taɓa shi haka hashcat ɗin, idan ka taɓa shi za mu ga cewar ga shi a na farko wanda bayanan da muke nan ga misali na farko ga yanan two waiting to join. Misali Satoshi Cat. Satoshi Cat akwai buƙatar mutane huɗu na tura masu wannan. Misali ne kwafi ɗin, misali akwai buƙatar ne kwafi, ga kwafi inda aka sa kwafi, ga kwafi go. To akwai buƙatar wannan kwafi ɗin ne kwafi na tura mutane huɗu su joining na Satoshi Cat ɗin. Idan suka yi joining na Satoshi Cat, to shi kenan za a ga nan gurin ya tashi ya miƙe. Waɗannan kuma ga shi nan irin su, akwai kuma irin su Beetle Cats hash. So waɗannan su na tura, an riga an yi joining. To abin da ya sa waɗannan ku gane masu haka, ina sane kuma ban ɗora su ba, na yi so daman mutane su ga yadda ake abin 100%. So a misali ga irin su Anticat, misali ga Anticat zan sa mata alama saboda ga Anticat ko. So ga kibiya ta farko an sa mai initiate, ga ta uku, ga alama ta uku an sa joining. To shi wannan abin da ake buƙata a nan gurin shine idan ka tashi, misali bara in ɗauki na joining ɗin sai mu gani kowanne, saboda mutum ya san cewar da joining ɗin da kuma initiating ɗin kowanne kana iya samun damar da za ka yi. Kuma duk wanda ka yi a cikinsu za ka samu wannan hash rate ɗin, za ka samu wannan abin da ake bayarwa ɗaya ne kawai. Ya danganta ka duba yanayin uzurrukanka da kuma sauƙin abubuwanka. So bara in taɓa joining ɗin. Na taɓa joining yanzu. Da na taɓa joining na Anticat sai suka samu misali "Please enter the hashcat exchange code." Na sa wannan code ɗin. To yanzu da bani da code ɗin ban ɗauko ba, zan iya koma kan shi group ɗina na WhatsApp. To amma saboda ban saka masu tsarin ba yadda ya kamata su yi, zan koma kan shi group na Telegram. In na koma kan group na Telegram zan ɗauko shi, zan ɗauko sa kamar yadda a bidiyo na farko na bayani, za ka iya shiga ka ɗauko. To bara yauwa yauwa Anticat nake nema, bara in binciko shi yanzu. Mutane suna gani kuma suna fahimta. Alhamdulillah, bara in gani. So na ɗauko na Anticat ɗin. Ok, so babu wanda ya turo Anticat yanzu. Ok, ga wannan ya turo Anticat. Bara mu ga in wani bai amfani da shi ba sai mu gani. So sai na koma kansa haka, in na koma sai ne pasting haka, in na koma sai ne pasting. Gashi nan na zo na yi pasting. To in kai pasting ka kula sai ka goge duk wata alama da wani ya sa kafin ta, sai ka iya code ɗin kaɗai za ka ɗauka. Kun ga misali nan ma yadda aka ba iya code, ga suna a nan ƙarshe. To yauwa. Yauwa, to ka gani sai ka goge iya sauran.
To alhamdulillah, sai kai confirming, sai kai confirming. To ya ga misali yayi join successful. Na ɗauke shi na joining, ya samu successful, ya gama. To za mu ga cewa a gurin kaga an babu shi, an ɗauke shi, an ɗauke shi wannan hash a anti-cat ɗin, saboda na yi amfani da shi an ɗauke shi. So shi kuma wannan ga Spider Cat. Shi Spider Cat kusan dai duk mutane suna ganin sa, amma dai za a iya sa alamar saboda mutum hankalinsa ya dawo da kansa. Spider Cat, ga Spider Cat. So tun da wancan mun shiga joining, wannan kuma za mu shiga initiate saboda mutane su ƙara fahimtar abubuwan. Ku yi haƙuri saboda ko da bidiyon ya yi tsayi, to amma na fi so in ka kalla su ɗaya kawai ya zamto ka zama gogagge kuma ka zama malami, kai ma za ku koyar da mutane insha Allah ba tare da an samu damuwa ba. So misali zan taɓa shi initiate ɗin, na taɓa shi, wato.